Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Ƙasa Najeriya dai ta yi Allah wadai da kisan fararen hula a Gaza, ta kuma yi kira a gaggauta wanzar da zaman lafiya a yankin. Wata sanarwa da ministan harkokin wajen ƙasar nan, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, ya fitar, ta ce gwamnatin ƙasar ta damu da halin da fararen hula suka shiga yanzu haka a Gaza saboda yaƙin Isra'ila da Hamas. Harin baya-bayan nan da Isra'ila ta kai kudancin Gaza a ranar Lahadi 26 ga watan Mayu ya kashe akalla mutane 45, mafi yawansu mata da ƙananan yara, lamarin da ya ƙara yawan hare-haren da aka kai kan fararen hula tun bayan ɓarkewar yaƙin. Sanarwar gwamnatin Najeriya ta koka da yadda aka ringa samun rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da cin zarafin ɗan adam da kuma hana shigar da kayan tallafi Gaza. Najeriya ta buƙaci a gaggauta komawa tsarin kiyaye 'yancin ɗan adam, musamman hana kisan gilla da kuma kare fararen hula da ke Gaza daga duk wani harin soji. Ta kuma yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da suka haɗa da Isra'ila da Hamas da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya su ƙara mayar da hankalin kawo ƙarshen rikicin Gaza domin tsagaita wuta da kuma ceton fararen hula a yankin. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya miƙa takardar neman afuwa ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, bayan an zarge shi da yin katsalandan a rikicin masarautar Kano. Gwamnan ya nemi afuwar Ribadu ne a wata ganawa da ya yi da shi a ofishinsa da ke Abuja a ranar Alhamis. Idan za a iya tunawa, gwamnan dai ya tsige Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin Sarkin Kano tare da mayar da Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar mulki bayan kafa dokar masarautar Kano ta shekarar 2024, inda mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya zargi Ribadu da baiwa Ado Bayero goyon baya ya dawo Kano bayan an tsige shi. Ribadun dai ya musanta wannan zargi, inda ya barazanar kai ƙarar Gwarzo, wanda ya ba da wa'adin ya ba shi haƙuri, wanda tuni mataimakin gwamnan ya ba Ribadun haƙuri. A wani labarin, hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasar nan ta ce ta tura wa gwamnatin tarayya buƙatar shiga tsakani kan yadda wasu 'yan ƙasashen waje ba sa son biyan bashi da ake bin su na kuɗin wuta. Hakan na ƙunshe ne cikin rahoton zango na huɗu na shekarar 2023 da hukumar ta wallafa a shafinta. Rahoton hukumar ya ce a cikin wannan lokacin kamfanonin rarraba wutar lantarki da wasu kamfanonin ƙasashen waje huɗu ba su biya kuɗin wutar da suka sha har jimillar Naira biliyan 97.5. Ƙididdigar da aka wallafa ta nuna cewa ana bin kamfanonin rarraba wutar lantarki 11 kuɗi Naira biliyan 81, yayin da kuma ake bin kamfanonin ƙasashen waje Naira biliyan 16.5 a zangon ƙarshe na shekarar 2023. A nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ta ce ta samu nasarar kashe 'yan bindiga 624, sannan kuma ta kama wasu 151, ciki har da masu taimakawa 'yan ta'adda da aka fi sani da informer, cikin watan Mayu. Sojojin sun kuma ce sun ceto kimanin mutane 563 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a cikin watan. Rundunar sojojin ta kuma ce ta nuna damuwa game da kisan wasu jami'anta 17 da aka yi a jihar Delta watanni baya da suka wuce, da kuma wani jami'inta da wasu 'yan ta'adda suka yi a babban kantin sayar da kaya na Binance Plaza da aka yi a kwana-kwanan nan. Sai dai ta ce ba abu ne da za ta ci gaba da lamunta ba. Mai magana da yawun kakakin rundunar sojin ƙasar nan, Kaftin Ibrahim Bukar Ali, ya shaida manema labarai cewa yaƙi da ta'addanci na neman goyon bayan al'umma tare da samun cikakken haɗin kai da yarda tsakanin jami'an tsaro da fararen hula, kasancewar suna buƙatar jami'an tsaro a tare da su domin tsaron rayukansu da kuma dukiyoyi. Kazalika rundunar ta ce ta ƙwace ɗanyen mai da kuɗinsa ya kai Naira miliyan 705.83 a yankin kudancin ƙasar nan. A wani labarin kuma, hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar nan zagon ƙasa ta soma binciken jagoran jam'iyyar NNPP, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. EFCC ta soma binciken tsohon gwamnan na jihar Kano kan badakalar Naira biliyan 2.5 na kuɗin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar na shekarar 2023. Manema labarai sun rawaito cewa hukumar ta gayyaci sakataren jam'iyyar na ƙasa, Comrade Ogini Olaposi Sunday, domin ya bayar da bahasi dangane da zargin badakalar kuɗin da ake wa Sanata Kwankwaso. Bayanai sun ce ana zargin wata sakatariyar Kwankwaso, Folashade Aliyu, ce ta shiga ta fita wajen yi wa ubangidan nata sama da faɗin kuɗin jam'iyyar da suka haɗa da na yaƙin neman zaɓe da gudunmawar da jam'iyyar ta samu. A halin yanzu dai wannan ya tabbatar da cewa EFCC ta tsunduma binciken zargin karkatar da kuɗin jam'iyyar NNPP da ake wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ba da jimawa ba tana iya aika masa goron gayyata domin ya wanke kansa daga zargin. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Domin kuwa wannan rana da aka ta jira wacce za a buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai ta iso, domin kuwa a gobe ne za a fafata Asabar tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus wato Borussia Dortmund da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wacce take Spaniya. Tarihi dai ya nuna cewa wasanni biyu da aka buga a baya tsakanin ƙungiyoyin biyu duka Real Madrid ta ce ta nasara, domin kuwa wasanni da aka buga a shekarar 2017 wanda aka buga a matakin rukuni na gasar cin kofin zakarun Turai. To yanzu za mu jira dai zuwa goben domin ganin wanda zai ɗaga wannan kofi ya zama zakaran nahiyar Turai a bagen ƙwallon ƙafa ta fuskar ƙungiyoyi ba ƙasashe ba. Sabi Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
Tuma da gaida Malam Sabi'u. Wani babban jami'in gwamnatin Isra'ila ya ce akwai yiwuwar yaƙin da ake yi da Hamas a Gaza zai iya kaiwa ƙarshen wannan shekarar ta 2024. Mai baiwa Firaministan Isra'ila shawara kan tsaro ya shaidawa gidan rediyon ƙasar cewa za a iya kai watanni 7 nan gaba ana gwabza yaƙin. Ya kuma ce rundunar sojin Isra'ila ta ƙwace iko a kashi 75 na yankin da ke kan iyakar Gaza da Masar, kuma tana ci gaba da sumame a kudancin birnin Gaza. Haka kuma mazauna Rafah sun ba da rahoton cewa hare-haren Isra'ila sun ƙaru, sannan motocin yaƙin Isra'ila sun kai sumame a tsakiya da yammacin birnin kafin su janye. Wani babban jami'in Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ya yi gargaɗin cewa asibiti ɗaya da ya rage a Rafah zai iya dakatar da ayyuka idan sojojin Isra'ila suka mamaye birnin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojin na kai hare-harenta a kan tsari domin kawar da ragowar mayaƙan Hamas da ke Rafah, yayin da Falasɗinawa sama da miliyan 1 suka fice daga garin cikin makonni 3 da suka gabata. Gwamnatin Amurka ta ce ba ta tunanin akwai wani shiri na kai manyan hare-hare ta ƙasa wanda ke iya kawo sauyi a tsare-tsarenta na tallafawa sojojin Isra'ila. Isra'ila dai ta jajirce kan shirinta na mamaye birnin Rafah. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yi salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa Najeriya ta buƙaci a daina ruwan wuta a Gaza nan take. A kuma labarin na yau kun ji cewa EFCC ta soma binciken Kwankwaso kan badakalar naira biliyan 2.5. Daga ƙasashen ƙetare a labaran kun ji cewa wani babban jami'in gwamnatin Isra'ila ya ce akwai yiwuwar yaƙin da ake yi a Gaza zai iya kaiwa ƙarshen wannan shekarar ta 2024. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan.